حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 3 ga watan Zulƙa'ada, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 12 ga watan 5, shekara ta 2022 miladiya. Zama na 49 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Abulfida Ismail ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, muna tattaunawa ne a ƙissatul ifki. Muna tattaunawa ne cikin ƙissatul ifki a shekara ta 6 bayan hijira, a tartibi ko jeren giyar ahdath da malamin yake kawo, wanda mun gangaro a cikin ƙissatul ifki, mun zo har gabar da ike cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da uwar muminai, Allah ya ƙara yarda da ita, min fauqi sab'i samawat, daga saman sama ta bakwai, ice min mattahamaha bihi ahlul ifki, daga abin da 'yan sharrin nan suka tuhume ta da shi, fi hazihil gazwa, a wannan yaƙi na gazwatu al-Muraisi ko gazwatu Banil Mustaliq. Fi qaulihi ta'ala, ya kawo mana aya ice: innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Wannan aya ce ta 11 a cikin Suratun Nur. Bayan ta kuma wasu ayoyin sun biyo baya, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa. Za mu tarjama ayoyin a gurguje. Allah ya ce: innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Tabbas waɗannan mutane da suka zo da wannan ƙarya da sharri da wannan ƙire, usbatun minkum, wasu tsirarin mutane a cikin ne a cikinku. Allah ya ce: la tahsabuhu sharran lakum, kada ku ƙidanya, kar ku lissafa, kar ku ɗauki wannan sharri da aka yi wa Aisha, ya ku iyalan Abubakar, sharran lakum, a matsayin sharri a gare ku. Allah ya ce: bal, ku bar wannan zance, huwa, wannan sharrin da aka yi mata, khairul lakum, alkhairi ne a gare ku. Bayan haka kuma, li kulli mri'in minhum maktasaba min al-ithmi, ga kowanne ɗaya daga cikinsu waɗanda suka ƙirƙiro wannan zance suka dinga yaɗa shi, mun masa tanadin abin da ya tanadar wa kansa na zunubi, zai gamu da shi ranar alkiyama. Allah ya ce: wallazi tawalla kibrahu minhum, Lahu azabun azim. Wanda shi ya jibinci lamarin zunubin ƙirƙiro zancen, Allah ice lahu, yana da azabun, azaba, azimun ay alimun, mai raɗaɗi kuma mai girma. Waye wannan? Shine wanda kamar yadda yake cikin ruwayar Imam Bukhari, Urwa bin Zubair ya faɗa, shine Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul, kamar yadda uwar muminai ta wato ainihin yi bayani. Allah ice laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Allah ice da ma dai a ce idh sami'uhu, lokacin da suka ji ana yaɗa wannan zance akan matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zannal mu'minuna wal mu'minatu, sun zata wa muminai maza da muminai mata alkhairi. Wannan kuma shine asali kamar yadda yake wajen fuqaha'u, cewa duk sanda kaga mumini, duk sanda kaga mumina, zaka ɗauka mutanen kirki ne. Duk sanda aka kawo zance na ɓatanci a kansu wanda ba a da dalili da ya tabbatar da shi, to ba za ka yadda ba, za ka zata musu alkhairi cewa wannan maganar ba haka take ba. Shi yasa Allah ice laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu, su ce hadha ifkun mubin, wannan maganar ƙage ne aka yi musu, sharri ne. A nan wajen almu'minuna wal mu'minat suwaye? Karan farko almu'minuna Safwan bin al-Mu'attal, almu'minatu Aisha radiyallahu anha, sauran kuma su biyo bayansu. Allah ice laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, da ma dai a ce sun kawo shaidu guda huɗu da suka gansu sun yi wannan zina ɗin turmi da taɓarya. Allah ice fa idh lam ya'tu bi shuhada, to kuwa tunda ba su kawo shaidu ba, fa ula'ika, wancananka waɗancan mutane da suke yaɗa wannan zance a wajen Allah, Allah ice inda Allahi humul kazibun, a wajen Allah su ɗin tatattun maƙaryata ne. Me ake nufi da fa'ula'ika inda Allahi humul kazibuna? Su ɗin a gurin Allah maƙaryata ne. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi, su Abdullahi ibn Ubayyi ibn Salul ƙarya suke, dama can Allah ya san ƙarya suke. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da inda Allahi a nan wajen ana nufin fi hukumin lahi, to a cikin hukuncin Allah a shari'a, duk sanda kuka tuhumi wasu da zina kuma ba ku iya kawo shaidu ba, to a fa shari'ar Allah ƙarya kuke, kawai sharri ku kai musu. Allah ya sa an gane. Allah ya ce fa'ula'ika inda Allahi humul kazibun. Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ya ku mumine, ba daban falalar Allah a kanku ba, ku da kuka ringa yaɗa maganar. Kun san munafukai sun ƙireta ko? Akwai kuma waɗanda suke mumine ne suka samu zamiya, su ma suka ringa yaɗa maganar, kamar irin su Hamnatu bintu Jahsh tana taya ‘yar uwarta Zainab bintu Jahsh kishi, kamar yadda wato ainihin Mistah bin Uthatha, wanda ɗan uwan baban Aisha ne na jini, ya tsinci kansa yana cikin masu yaɗa wannan magana ɗin, kamar yadda Hassanu bin Thabit ya tsinci kansa a cikin wannan haka ɗin. To sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba daban falalar Allah a kanku ba. Me falalar Allah? Ya shar'anta idan kun yi zunubi kuka tuba zai karɓi tubanku. Wannan falala ce mai girma. Da Allah ya ga dama sai ce in dai ka saba mar, ba maganar ka tuba, kawai ka jira ka zo gaban sai hukunta ka. Amma sai shar'anta akwai tuba, akwai istighfari, zaka iya tuba ya ma. Shine walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da jin kansa a kanku, fi duniya, a duniya, wal akhirati, da lahira, lamassakum fima afadtum fihi azabun azim, da azaba mai raɗaɗi ta same ku Dan dalili saboda abin da kuka ringa kutsawa a cikinsa na maganganu kuna yi. Allah ice iz talaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuka ringa naƙalto zancen da harasanku, wane ba wane labari, shi ma ya je ya ba wane labari, wane guntsa, wane fisar. Iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum, kuka dinga faɗa da bakunanku, inji Allah, ma laysa lakum bihi ilm, abin da ba ku da ilimi a kai. Bayan ku inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ya ce amma kuka dinga naƙalto maganar kuna faɗar ma laysa lakum bihi ilm. Allah ya ce wa tahsabunahu hayyinan, kuna ɗaukan sa wani abu ne kawai ba wani abu ba. Wa huwa inda Allahi azim, a wajen Allah kuwa lamari ne mai girma, in ji shi subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce walaula idh sami'tumuhu, da ma dai har ila yau da kuka ji wannan zance, qultum, kun ce, ma yakunu lana an natakallama bi hadha, bai cancanta a gare mu ba mu dinga faɗar irin wannan magana. Subhanaka hadha buhtanun azim, tsarki ya tabbata ga Allah, wannan maganar ƙarya ce. Malamai suka ce in ka bibici Ƙur'ani, ka fahimci al'adar Ƙur'ani, Allah yana tsarkake kansa ne a inda aka yi shirka da shi. In aka haɗa shi da waninsa ne yake tsarkake kansa. Wannan maganar ya aka yi a nan ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, haza buhutanun azim, wannan ƙira ne, ƙage ne, sharri ne mai girma. Akan Aisha yake tsarkake kansa. Me alaƙar wannan da sunnar Qur'ani da aka sani ta cewa in an yi shirka ne Allah yake tsarkake kansa? Malamai suka ce saboda cin mutuncin Aisha cin mutuncin manzon Allah ne, cin mutuncin manzon Allah cin mutuncin Allah ne, cin mutuncin Allah kuma kafirci ne. Shi yasa Allah ya ce subhanaka hadha buhtanun azim. Allah ya ce kamar Allah a wannan gabar kuma ya ce wa annabi wa'azi muka turo ka ko, to ka matsa gefe, yau mu ne za mu yi wa'azin. Sai Allah ya ce ya'izukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Ya'izukumullah, Allah yana muku wa'azi. Yau ba annabi ne yake yi ba, Allah da kansa yana muku wa'azi. An ta'udu, ay Allah ta'udu, cewa kar ku koma limithlihi, ku ci gaba da magana irin wannan, abadan, har abada, in kuntum mu'minina, in dai da gaske ne ku muminai ne. Wannan gaba ce da take nuna kafircin ɗan Shi'a da duk wanda zai zagi Aisha ice da ita mazinaciya. Su ai sun wuce maganar Aisha mazinaciya ce, a gurinsu Aisha mushirka ce a wajensu. Kai, shirkar Aisha da Hafsa ta kai har annabi ma sai an ƙona shi a wuta ranar alkiyama a wajensu saboda ya sadu da su. Yana cikin littafin Lillahi Thumma Littarikh, kamar yadda As-Sayyid Al-Musawi ya rawaito daga malamin Shi'a Aliyul Garwi, ya ce sai an ƙona gaban manzon Allah ranar alkiyama li'annahu wata'a ba'dal mushrikat, saboda ya sadu da wasu mata da suke mushrikai. As-Sayyid Al-Musawi ya ce ya'ani zawajuhu min Aisha wa Hafsa, yana nufin auren Aisha da ya da kuma auren Hafsa da ya. Wannan shine matsayinsu. Akan baban Aisha kuwa da baban Hafsa, suna da ruwaya da aka tambaye da ɗaya daga cikin wai alul baiti, wai dan sharri suke musu, aka ce me za ka faɗa dangane da Abubakar da Umar? Ya ce kafirani kafirun man ahabbahuma, su biyun kafirai ne, wanda yake son su ma kafiri ne. Saboda haka nan duk mu kafirai ne a wajensu. Allah ya ce ya'idukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Allah ya ce wa yubayyinu Allahu lakumul ayat, Allah ne fa yake muku bayanin ayoyi, wallahu alimun Hakim.
Allah masani ne kuma mai hikima ne. Allah masani ne dangane da abin da bayi suke aikatawa, kuma mai hikima ne cikin hukuncinsa da yake zartarwa. Allah ya ce, innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Allah ya ce, innal ladhina, tabbas waɗannan waɗanda, yuhibbuna, suke son, an tashi alfahishatu, alfasha ta yaɗu, fil ladhina amanu, a tsakanin waɗanda suka yi imani, to su sani fa lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi, fid dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Allah ya ce, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah fa shi ya sani, ku kuwa ba ku sani ba. Saboda haka ku saurara, in Allah ya ba da labari ku yi imani, ku gazgata. Allah ya ce, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah ra'ufur rahim. Ba dan falalar Allah da jin kan Allah a gare ku ba, da cewa Allah mai jin kai ne kuma mai tausasawa ne ga bayinsa, da ya muku azaba dangane da abin da kuka yi na yi wa Aisha sharri. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaytani, kada ku ringa bin tafarkin shaiɗan. Wa man yattabi' khutuwati shaytani, duk wanda yake bin hanyar shaiɗan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. To ya sani fa shaiɗan yana umarni ne da alfasha, yana umarni ne da munkari. Allah ya ce, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, har ila yau ba da ban falalar Allah a gare ku da jin kansa ba, ma zaka minkum min ahadin abadan, da bai tsarkake kowa daga cikinku ba dangane da zunubansa. Sai ce, walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah yana tsarkake waɗanda ya ga dama. Shi yasa ya tsarkake su Hamna, ya tsarkake su Mista, ya tsarkake su Hassan bin Thabit, amma kuma bai tsarkake su Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ba. Allah ya ce, wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Wannan ayoyin gaba ɗaya akan Aisha suka sauka. Bayan saukar waɗannan ayoyi, sai Abubakar ya ce, wallahi na daina ɗaukan nauyin Mista tun da ya yi wa Aisha sharri, aka yaɗa sharri akan Aisha tare da shi, na daina taimakonsa. Sai Allah ya ce, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a, kada su ringa rantsuwa ma'abuta wata falala a cikinku, wasa'a, kuma masu kuɗi su ringa rantsuwa cewa sun daina ayyutu ulil qurba, su cinga rantsuwa sun daina taimakon makusantansu, saboda Mista ɗan uwan Abubakar ne na jini. Wal masakina, su ringa rantsuwa sun daina taimakon miskinai saboda Mista miskini. Wal muhajirina, su daina rantsuwa cewa sun daina ɗaukar nauyin muhajirai saboda Mista muhajir ne. Fi sabilillahi, saboda Allah, su daina haka. Sai Allah ya ce, wal ya'fu, su yi afuwa, wal yasfahu, su kau da kai. Sai Allah ya ce, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa san Allah ya yafe muku zunubanku? Wallahu ghafurur rahim. Aisha ta ce da wannan ayoyi suka sauka, sai Abubakar ya ce, wallahi ina so Allah ya yafe min, wallahi ina so Allah ya yafe min, na dawo da Mista subsidy ɗinsa, kuma wallahi ba zan ƙara janye masa ba har abada. Wannan ayoyin bayan saukarsu, malamai suka ce duk wanda ya ƙara zagin Aisha to arne. Saboda me? Suka ce ƙaryata Ƙur'ani yake, ƙaryata Ƙur'ani yake. To sauran matan Annabi ba, in wani ya zaɓi wata ya zage ta, saɓani suka yi. Wasu daga cikin malamai suka ce su ma haka, zagin su kafirci ne, kuma zagin su kafircin dan zagin su cutar da manzon Allah ne, cutar da manzon Allah kuma cutar da Allah ne, cutar da Allah kuma kafirci. To mu dawo. Imam Ibn Kathir a gabar da za mu tashi Yace wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qabla dhalika sa'ida alal minbari fa khataba al muslimina wasta'zara min Abdullahi bin Ubay wa ashabihi. Wa qad, kuma tabbas, kana, ya kasance, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, qabla zalika, kafin haka. Me ake nufi da kafin haka? Kafin saukar waɗannan ayoyi. Kafin saukar waɗannan ayoyi, sa'ida alal mimbar, ya hau mimbarinsa, fa khatabal muslimin, yayi wa musulmi khutuba, wasta'azara, ya nemi agaji, min Abdullahi bin Ubayyin wa ashabihi, dangane da Abdullahi bin Ubay da abokansa munafukai da suka ƙiri wannan zance kuma suke yaɗawa. Faƙala, ga abin da annabi ya faɗa, ice mayya aziruni, waye zai kawo min ɗauki, wa zai taimake ni ya ɗaukan mun fansa, min rajulin, dangane da wani mutum wanda balagani azahu fi ahli, wanda cutarwarsa ta riske ni, ta ƙetaro kaina, fi ahli, dangane da iyalina. Kaga wanda yake ƙara nuna ma cutar da Aisha cutar da waye? Cutar da manzon Allah ne. Babu kuma wanda yake inkarin cewa cutar da manzon Allah cutar da addinin Allah ne. Cutar da addinin Allah cutar da Allah ne subhanahu wata'ala. Cutar da subhanahu wata'ala ko cutar da addinin Allah kuma kafirci. Wa zai kawo min ɗauki? Wallahi, annabi ya ce, ina rantsuwa da Allah, ma alimtu ala ahli illa khaira, ban san komai ba dangane da iyalina in ba alkhairi ba. Kun ga kenan waye ya fara wanke Aisha? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya wanke Aisha, sai kuma Allah ya saukar da innal ladzina ja'u bil ifki uthbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm. Allah yi ta bayani. Allah ya sa ana tare da wa zakaru, kuma ba ma iya ita kaɗai ba, kuma ma a cikin sharrin, wa zakaru, suka ambaci rajulan, wani mutum wanda ma alimtu alaihi illa khaira, ban san komai a tattare da shi ba in ba alkhairi ba. Wa ma yadkhulu ala ahli, kuma baya shiga wajen iyalina, illa ma'i, face tare da ni. Wannan darasi ne mai girma a gurin mata. Kenan daga cikin abin da zai baki kariya in an yi miki sharri irin wannan, ya zama ba kya barin maza suna shiga gidanki. Kun ga daga cikin hujjar da annabi ya bayar, wannan mutumin baya shiga gidana sai tare da ni. To a ina suka gamu suka ƙulla cewa za su je su laɓe a wani waje su yi zina? Amma kin bar gidanki, samarin makota kowa ya shigo, kowa gidanki hanya ce, sai aka zo aka yi miki sharri, aka ce ai wane ma neman ta yake yi. Mutan unguwa za su ce a za ta aika, ba ga gidan nata ba, maza take tarawa. Nabi sallallahu alaihi wasallam da ya rufe baki, faƙama Sa'ad bin Mu'az, sai Sa'ad bin Mu'az ya miƙe. Akhu Bani Abdul Ashhal, daga ƙabilar Banu Abdul Ashhal yake. Faƙala, ya ce, ya Rasulallahi, ya ce, ya ɗan aiken Allah, ana a'ziruka. Za ku ga an yi wasali ba daidai ba, abin da yake daidai a'ziruka, ni ne zan baka, a'ziruka minhu, ni zan baka kariya daga gare shi, ni zan baka ɗauki, kawo ma ɗauki. Fa in kana min al-ausi, shi Sa'ad bin Mu'az shugaba ne na ƙabilar Aus. Kamar yadda kun ka sani, al-Aus wal Khazraj su ne ƙabilun Madina ko? To shi shugaba ne na ƙabilar Aus.
Sai ce fa in kana min al-aus, idan ɗan ƙabilar Ausu ne wanda ya cutar da kai, ice darabna unuqahu, za mu sare kansa. Kuma manzon Allah bai ce mar a a a a a a, ai wanda ya cutar da ni hukuncinsa ba hukuncin kisa ba ne. Annabi ya masa shiru, bai ce mar ba daidai ya ba. Wannan taƙarir ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ka ga wasu baƙaƙen jahilai wai tambaya suke, waya ina annabi ya ce a kashe wanda ya zage shi? Wai tambaya suke. To su kuma tun da gawurtattun jahilai ne, ba zai yiwu ka tattauna ta ilimi da su ka nuna musu waɗannan abubuwan ba. Haka za ka yi musu shiru ka zuba musu idanu. Haka yaran Abdul Jabbar suka ringa faɗa. Da abu ya tafi ita fa aka kai makura, ita tabbata yayi abin da ya ba mafita, sai suka dawo, to a ina ma aka ce? Shi da kansa ma ya faɗa ko a wajen muƙabala ya ce sai wani ambatan kisa kuke yi, a ina ma aka ce a kashe mutum? To gashi a gaban manzon Allah, Sa'ad bin Mu'az ya ce fa in kana minal Aus, in ɗan ƙabilar Ausu ne, darabna unuqahu, za mu sare masa kai. Wa in kana min ikhwanina, idan kuma daga ƙabilar ‘'yan uwanmu yake, ku kalli yadda ya tausasa lafazi, ya ce min ikhwanina, wa in kana min ikhwanina, idan daga ƙabilar cikin ‘'yan uwanmu yake, min al-Khazraj, ‘'yan ƙabilar Khazraj, amartana, ka umarce mu ya manzan Allah, fa fa'alna amraka, mu kuma mu zartar da umarninka. Kaga Aus ice za mu kashe shi, Khazraj ka faɗi yanda za a yi zami ya manzan Allah. Me isa a Aus ya faɗa ka? Saboda shugaba ne a ƙabilar Aus. Me isa a Khazraj ya ce annabi ya yi umarni? Saboda ya san in ya yanke hukunci kai tsaye akan ƙabilar Khazraj akwai matsala. Amma duk wannan kaucewar fa da yayi, sai fa da matsalar ta faru. Aisha radiyallahu anha da tana ba da labari kamar yadda yake wajen Imam Bukhari, da ta zo daidai wannan gabar sai ta yi dajiya, ta tsaya take bayani, sai ta ce amma fa wannan wanda zai tashi ya yi magana yanzu, kar ka ji ya yi magana mai kaushi, ta ce ka zaci mutumin banza ne, ta ce mutumin kirki ne fa, kawai ƙabilanci ne ya ɗebe shi. Haka ta ce. Allah ya sa an gane. Kawai yana rufe bakinsa, faƙama Sa'ad bin Ubada, kawai sai Sa'ad bin Ubada ya miƙe. Shi kuma Sa'ad bin Ubada shugaba ne na ƙabilar Khazraj. Faƙala, sai ya ce kazabta, ƙarya kake ya kai Sa'ad bin Mu'az, la'amurullahi, ina rantsuwa da Allah, la taqtuluhu, ba za ka kashe shi ba, wala tastati'u qatlahu, kuma wallahi kai ba ma za ka iya kashe shi ba, ballantana ka kashe shi. Walau kana min rahatika, da a ce ka san ɗan ƙabilar ka ne, ƙabilar Aus, lama ahbabta ayyuqtal, wallahi ba za ka so a kashe shi ba. Yanzu ai dan ka san wanda ya abin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ne, ɗan ƙabilar Khazraj, shi isa kake wani nuna a kashe shi. Da ka san ɗan ƙabilar ka ne ta Aus, ba za ka so a kashe shi ba, ƙarya kake. Ina jin lamari ya ɓaci ko a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala Usaid bin al-Hudayr, kawai sai Usaid bin al-Hudayr ya miƙe shi ma ya ce wallahi, shi kuma daga ƙabilar Aus yake, ba ya ga ana wa an ƙaryata shugabansa ko an tuhumi shugabansa, sai ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, lanaqtulannahu. Ya rantse, ya kawo lamun littaukid, ya kawo nunu taukid, ya ce wallahi lanaqtulannahu, kamar ka ce ni wallahi tallahi billahi azim babu abin da zai hana mu kashe shi. Haka ifada. Kuma ikalli Sa'ad bin Ubada ice fa innaka munafiq. To ice kai fa ma munafiki ne, tujadilu anil munafiqina, dan kwa kana bawa munafikai kariya.
Kai ma ka zama ɗan cikinsu, domin kuma yanzu arna muke bawa kariya. Kaga kenan mai bawa arna kariya shi ma ya zama ɗan cikinsu. Haka Allah ya faɗa a cikin Ma'ida: La tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce wanda ya riƙe su kuma masoya, to fa innahu minhum. Malaman tafsiri suka ce wannan yana nufin in ka riƙe fa arna masoya, kana mugun san Cristiano Ronaldo, to fa za ka iya zama arni. Ko ba gane ba? Ƙwarai kuwa, ba shi suka fi so ba, wallahi shi suka fi so wallahi. In ka ga jahilan Larabawan nan, ba ya je Saudiya ba kwanan nan, in ka ga abin da suka yi sun ga yi saboda 'yan iska ne. Da wani hamshakin malami daga Najeriya zai je, ba su san ya je ba ma. Amma Cristiano Ronaldo, akwai farko farkon abin da Muhammad bin Salman ya ringa yi ma, ca aka yi ma Nicki Minaj ce za ta je Saudiya, aka yi ca kawai ita da kanta ta ga ita da za ta yi musu alfarma ma ta zo gurin ku shine za ku ringa, ta ma fasa zuwa, ta ce ta fasa zuwa. Haka muke saboda hauka, takaici, takaici, sai ka ji da mutuwa bacci ce kawai, kwantawa za ka yi ka mutu, ka kyala mutane su ci gaba da abin da suka gani. Ka kalli fa innaka munafiq tujadilu anil munafiqina, kai munafiki ne dan ku kana ba munafikai kariya. Fatasawara alhayyan, alhayyani ƙabilun guda biyu, tasawara kawai sai suka afkawa juna, rigima tar rincaɓe, hatta kadu ya ƙatatilun, hatta kadu ya ƙatatilun, sai da ta kai yaƙi yana nema ya ɓarki. Kai, a wasu masadir ma an ɗebo makamai ma, yaƙi yana nema ya ɓarke a masallacin manzon Allah fa, annabi yana kan mumbari. Falam yazal rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai gushe ba, yukhaffiduhum, yana rarrashin su, yana lallamun su. To kuma shugabanni su ɗau darasi ana, su ɗau darasi ana. Kai shugaba, kana cikin tashin hankalin da ba a san iyakarsa ba, amma wallahi dole haka za ka haƙura da naka tashin hankalin, kai ƙoƙarin maganin tashin hankalin na ƙasa da kai wanda bai kai ma rabin matsalar ka ba. In ko ba za ka iya haka ba, to kar ka shugabanci al'umma, kawai ka ja da baya. Kuskuren da ƙasashen Afirka suke yi kenan wajen zaɓen shugabanninsu. Ƙa'idar shine in ka san imperialism, ka san neocolonialism, ka san duk mutumin da ba zai iya mutuwa don al'ummarsa ba, in ka zaɓe shi ya shugabance ka a Afirka, ka ɓata wa kanka lokaci kawai. Saboda duk taurin kansa, suna nuna mar za su kashe shi, sai ya saranda. Haka suka yi wa Alhaji Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara masa lafiya. Tun da suka yi mar feshi na maganin ƙwari, da ya dawo ma me muka ringa cewa? Wasu mata suka yi waiwaye a Sudani, saboda abin da suka ga yana yi kwata-kwata an yi formatting ɗinsa, software ma wallahi wata ce ta daban. Da software sa Nokia ce, suka samar Android. Kaga matsala ta afku. To ka kalli duk matsalar da annabi yake ciki, wallahi haka ya haƙura. Yanzu fa shi ne ma yake lallami cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. Annabi bai gushe ba, yukhaffiduhum wa yusakkinuhum, yana nutsar da su, ina ƙoƙarin sa musu nutsuwa, hatta sakan, har sai da suka nutsu, aka daina abin da ake. To daga nan ne ai da ya sauko, bai wuce ko ina ba sai gidansu Aisha. Yana zuwa i zauna a kusa da ita, ta ce wallahi watansa guda bai zo inda nake ba sai lokacin. Ya ce ke Aisha, ki ji tsoron Allah, in kin san kin aikata wani abu na laifi a cikin abin nan da ake faɗa, ki roƙi gafarar Ubangiji. Allah mai yafa zunubin bawa ne in ya yadda ya yi zunubin. Aisha ta ce wa iyayenta Ummu Ruman da kuma Abubakar, ku ba wa manzon Allah amsa.
Suka ce, to mu me za mu ce da shi? Aisha radiyallahu anha ta ce, wallahi na san dama an ta faɗar maganar, ana faɗa ana faɗa, har zancen ya zauna a cikin zukatanku. Da yanzu zan ce muku eh na yi, duk da Allah ya san ban yi ba, za ku yadda na yi. Da kuma zan ce muku ban yi ba, duk da kuma ban yin ba, kuma ba za ku yadda ba. Ta ce, to ni ba ni da wani da zan ɗauka a matsayin makwafin rayuwa ya zame mini misali. Ta ce in ba baban Yusufu ba. Ta ce na lalubi sunansa na kasa tunawa, na ce kawai baban Yusuf. Na ce fasabrun jamil. Kawai na juya na kwanta a shimfiɗa ta, na ƙyale su, duk ma abin da za su yi su yi, ni dai na san ban yi ba. Shi kuma ka san mai gaskiya haka yake in ka kai shi bango. Aisha ta ce wallahi ba wanda ya bar wajen, kawai sai abin da ya saba kama manzan Allah ya kama shi in ana masa wahayi. Ta ce sai gashi ana tsananin sanyi amma yana gumi. Labarin da take bayarwa, in ka je labarin, kai a labarin ma ka san tana fasan abinta. Duk wannan batan naƙar da ake, ta ce sai ka ga gumi yana ɗiga daga jikinsa, yana ƙyalli, kai ka ce lu'ulu'u ne. Sallallahu alaihi wasallam. Ta ce yana gamawa sai na ga yana murmushi, ya ce abshiri ya Aisha. Kawai sai ta karanto mata innal lazina ja'u bil ifki usbatun minkum, i sauke waɗannan ayoyi. Kawai sai Ummu Ruman ta ce ƙumi ilaihi, tashi ya ke Aisha, ki je ki yi masa godiya. Ta ce wallahi babu wanda zan gode wa in ba Allah ba. Nan ne ta bayani kuka ƙi yadda ba. Malamai suka ce wannan yana nuna ma ƙarfin imanin Aisha radiyallahu anha. Ta san wanda yake tsamo mutum daga matsala shine Allah. Shi kaɗai ya cancanta a gode wa. Alhamdulillah, godiya ta Allah ce shi kaɗai. Lahul hamdu fil ula wal akhirah. Shi ake godewa a farkon lamari, in an zo ƙarshen lamarin za a naɗe tabarma, shi ake godewa subhanahu wa ta'ala. Kuma annabi bai yi fushi ba. To shi kenan, maƙiya kuma ba su yi nasara ba. Aisha, tashi mu koma gida. Shikenan, Allah ya sa an gane. Sai kuma a tara gaba. In kuka lura, tunda muke karanta tarihin manzon Allah fa, matsala ce in an warware ta ake shiga wata. Kai ma in ka shirya rayuwa, ka sani haka rayuwa take wallahi. In wata matsala ta zo kana ganin kaman ba za a fita ba, an yi wani cikumurɗa, aka yi tashin hankali da ruguntsumi, aka ƙuƙuta aka fice, to ka sani fa ka wuce ne don ka shiga wata. To haka kuma ake ta rayuwa. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Faɗi tashi, haka aka halicci ɗan adam. An tambayi wani magabaci, wai yaushe za mu huta ne? Yace in mun shiga aljanna. Haka rayuwa take, haka rayuwa take. To mu matsa. Imamu amin. Imamu Ibnu Kafir ya ce alhadith, ya ce haka za waqa fi sahihaini, ice kamar haka yake a cikin as-sahihain, Sahihul Bukhari da Muslim kenan, cewa annal muqawila, cewa wanda ya ringa wannan cacar baki din li Sa'ad bin Ubada, da Sa'ad bin Ubada, huwa Sa'ad bin Mu'az. Yanzu Ibn Kasir zai shiga tattauna mana ne cikin wata matsala. Wacce matsala ce? Me ya kawo Sa'ad bin Mu'az nan wajen? Ba a baya muka yaƙin Khandak da ku ba? Yaƙin Khandak kuma a nan Sa'ad bin Mu'az ya mutu. To me ya kawo shi nan? To abin da Ibn Kafir zai tattauna mana kenan yanzu. Ya ce haka za yanda ka ga na kama cewa wanda ya fara tashi ya magana Sa'ad bin Mu'az ne. Sa'ad bin Ubada ya tashi ya magana, suka ringa cacar baki. Yanda ka ga na kama haka yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Ko ba a gane ba? Ta sai ya ce wa haza min al mushkilat.
Wannan kuma yana cikin mushkiloli allati ashkalat, wadda ta rikice, ala kathirin min ahlil ilmi bil magazi, wadda ta rikice wa da yawan malamai na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bukhari da Muslim ƙololuwar inganci kenan, in banda a wajen Imamul Iraki. A wajen Imamul Iraki hadisi muttafaqun alai ba wai shine ƙololuwar inganci ba. Wanda yake cikin kutubu sitta gaba ɗaya shine ƙololuwar inganci. Akwai Bukhari ya yi ruwaya, Muslim yana da ruwaya, Imam Abu Dawud, Imam Tirmidhi, Imam An-Nasa'i, Imam Ibn Majah, ice wannan shine number one. Amma jumhur na malama hadisi suka ce number one wajen inganci muttafaqun alai, Bukhari da Muslim. Suka ce duk wancan ƙarin da Allah ƙari ne da ba zai amfanar da komai ba. Ina jin an gane. To, a Sahihul Bukhari da Muslim Sa'ad bin Mu'az aka ambata. Kuma gashi can, yaya haka? Ibn Kafir ya ce fa inna Sa'ad bin Mu'az, shi Sa'ad bin Mu'az, la yakhtalifu ahadun minhum annahu mata ithra Quraiza. Shi Sa'ad bin Mu'az la yakhtalifu ahadun, ba wani mutum ƙwaya ɗaya da yayi saɓani minhum daga cikin malaman tarihi cewa annahu, shi Sa'ad bin Mu'az, mata, ya mutu ne, ithra ay ba'da Quraiza, bayan yaƙin gazwatu Bani Quraiza. Ba a yi saɓani ba, kawai lokacin ya mutu. Wa qad kanat aqibal Khandaq, shi kuma wannan yaƙin ya faru ne bayan Khandaq. Wane yaƙi ne faru bayan Khandaq? Gazwatu Bani Quraiza. Ba annabi ya dawo daga Khandaq ba, Jibril ya zo ya ce mar a'a, a tafi Banu Quraiza. To ana gama Khandaq aka shiga Banu Quraiza. Ice wahiya sanatu 50 ala sahih. Ice wannan kwa yaƙin an yi shi ne a shekara ta 5 bayan hijira bisa zancen da ya fi inganci. To idan dai wannan magana da Imam Ibn Kathir ya faɗa haka ne, cewa ya mutu ne, ba wanda yake saɓani, ya mutu ne a yaƙin Banu Quraiza, kuma yaƙin Banu Quraiza an yi su ne shekara 5 bayan hijira. To kuma yanzu yaƙin da muke ciki, Qissatul Ifki, an yi ta ne a yaƙin gazwatu Muraisi ko gazwatu Banil Mustaliq, ita kuma a shekara ta 6 bayan hijira. Yaya wanda ya mutu a shekara ta 6 bayan hijira za a ji shi yana magana a cikin wani abu da ya faru a shekara, ashe wanda ya mutu a shekara ta 5 bayan hijira a ji shi yana magana a cikin wani abu da ya faru a shekara ta 6 bayan hijira? Wannan ne ya rikita su. Amma wannan wanda yake da ishkali akan wannan shine waɗanda suke cewa wannan yaƙin na Banul Mustaliq ya faru ne a shekara ta 6 bayan hijira. Akwai waɗanda suke ganin ba a shekara ta 6 bayan hijira ya faru ba, kamar yadda za mu karanta da ku. Ya ce, Imam Ibn Kafir ya ce, summa hadithul ifki, sannan shi hadisin wannan ƙarya da aka yi wa Aisha, la yushakku, ba a kokwantan annahu fi gazwati Banil Mustaliq, ba wanda yake kokwantan cewa ya faru ne a yaƙin Banul Mustaliq hazihi, wannan dai da muke tattaunawa. Sai ya ce wa hiya gazwatul Muraisi, ita ce dai kuma gazwatul Muraisi. Wa qala Zuhuri, ya ce Imamu Zuhuri yana cewa fi gazwatil Muraisi, a yaƙin Muraisi. Wa qad ikhtalafa an-nasu fil jawabi an haza, malamai sun yi saɓani cikin bayani akan yaya haka ta faru, ƙoƙarin daidaita abin, yaya haka ta faru, malamai sun yi saɓani. Eh, lallai sun yi saɓani da yawa. Daga cikin a mafitar da wasu malamai suka bayar, suka ce abin da ya faru, wanda in ka koma cikin Tarihul Islam Wa Wafayatil Mashahir wal A'lam na Imamu Zahabi, zaka tarar da gazwatu Khandaq, da gazwatu Bani Quraiza, da gazwatu Muraisi, ya ce gaba ɗayansu a shekara ta 5 bayan hijira suka aka yi, shekara ta 5 bayan hijira. Wasu daga cikin malamai suke cewa gazwatu Muraisi an yi ta ne shekara ta 5 bayan hijira a watan Sha'aban, shekara ta 5 bayan hijira a watan Sha'aban. Gazwatu Khandaq, wanda a ita Sa'ad bin Mu'az ya mutu, bayan ta ne ya mutu ko, suka ce ita ma an yi ta ne a shekara ta 5 bayan hijira a watan Shawwal. Kenan sai bayan wata 2 da yin yaƙin Muraisi wanda aka yi ƙissatul Ifki, sannan aka yi gazwatu Khandaq wanda a shi ne Sa'ad bin Mu'az ya mutu. Kaga wannan abu ya fito fili kenan ko? Kenan babu matsala dan an ga Sa'ad bin Mu'az yana magana a can. Sai dai inda rigimar take, lokacin da aka yi gazwatu Muraisi, aka yi ƙissatul Ifki, Zainab bintu Jahash tana gidan manzon Allah ya aure ta. Ita kuma ya aure ta ne a shekara ta 5 bayan hijira. Ana ganewa? Idan ka faɗa haka, to sai a ce bai fi Zainab ba kenan, ba tafi wata 1 2 a gidan manzon Allah ba aka yi ƙissatul Ifki. To yaya kuwa anya hankali zai ɗauka wadda ba ta fi wata 2 a gidan ba, da annabi ya zo yana shawara akan me kuke gani Aisha ta aikata ba ta aikata ba, a tambaya amarya yaushe ta zo? An gane? Yawwa. To akwai kuma wasu daga cikin malamai da suke cewa a ita gazwatu Muraisi an yi ta ne a shekara ta 5 bayan hijira a watan Shawwal. A watan Shawwal. Suka ce kuma wata 2 ne tsakaninta da gazwatu Khandaq. To kenan gazwatu Khandaq an yi ta ne a Zulhijja. Ana ku ganewa? Yawwa. To a nan gurin shi ma kana da magana. To yaushe Zainab bintu Jahash kenan ta zo gidan har ma za a yi shawara da ita? To sai malamai suka ce to ai ita ma Zainab bintu Jahash ɗin da kuke cewa shekara 5 bayan hijira aka aure ta, ita ma ba shekara 5 bayan hijira aka aure ta ba, shekara 3 bayan hijira aka aure ta, shekarar ta 2 a gidan kenan aka yi qissatul ifki. Wasu kuma suka ce a shekara ta 4 ne, shekarar ta 1 a gidan, kaga kenan ta kai ai shawara da ita. Wannan wasu zantuka ne da suke gefe wanda Ibnu Kafir bai kawo ba anan. Amma mu koma mu ci gaba da jin me shi kuma Ibnu Kafir yake cewa. Imam Ibnu Kafir ya ce malamai sun yi saɓani wajen ƙoƙarin daidaita wannan ishkali da aka samu. Ya ce faƙala Musa bin Uqba, ice Musa bin Uqba yana cewa fi ma hakahul Bukhari, cikin abin da Imam Bukhari ya hakaito anhu daga shi Musa bin Uqba ɗin, inna ghazwatal Muraisi. Musa bin Uqba yana cewa kamar yadda Imam Bukhari ya hikaito a gare shi kenan. Shi Imam Ibn Kathir a gurin wa ya ɗauko wannan maganar? A gun Imam Bukhari. Shi kuma Imam Bukhari yana cewa waye ya faɗa? Musa bin Uqba a cikin Magazi nasa, littafinsa na sirar manzon Allah. Inna gazwatal Muraisi, yace tabbas yaƙin Muraisi, kanat fi sanati 40, an yi shi ne fa a shekara ta 4 bayan hijira. A shekara ta nawa? 4 bayan hijira. Don an yi gazwatu Muraisi ne shekara ta 4 bayan hijira, an yi Khandaq shekara ta 5 bayan hijira, kaga ba matsala kenan ko? To amma Ibnu Kasir sai ya ce sam. Amma kafin mu je cikin raddin da Ibnu Kafir yayi, a Alhafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya yi wani tambihi, ya ce shi kansa Imamul Bukhari Da ya hikaito maganar daga Musa bin Uqba cewa shekara ta 4 bayan hijira ne zamiya ya samu ta alƙalami. Amma Musa bin Uqba bai ce shekara ta 4 bayan hijira ba, shekara ta 5 ya ce. Ana ku ganewa? In jiwa Alhafiz Ibn Hajar, likita lauyan Imamul Bukhari. In kana neman a cikin Sahihul Bukhari aka yi wata cikumurɗa aka kasa fita, in kana neman wanda zai bayani dalla-dalla a fita, to Alhafiz Ibn Hajar. Ice to wannan maganar da Ibn Hajar Imamul Bukhari ya rawaito ba haka bane, saboda duk waɗanda suka rawaito daga Musa bin Uqba shekara 5 suke cewa, shekara 5. Ana ganewa? To idan haka ne, raddin da yanzu Ibn Kafir zai mar ba a buƙatarsa. To amma tunda Ibn Kafir yana kan maganar ya ce shekara ta 4 bayan hijira, to zai mar raddi. Bari mu ji raddin da zai yi. Wannan kuma yake nuna mana raddi addini ne. Raddi addini ne, da raddi ne addinin Musulunci ya tsayu. Da babu raddi, da yanzu addinin Musulunci ya zama irin Kiristanci. Da raddi ne Allah yake kiyaye addinin Allah. Amma yanzu haka kawai wasu maɓarnata ne ma suke zama da wai ma raddi ma ba daidai ba ne. Kenan ka bar kowa ya abin da ya ga dama a Musulunci, ba za ka ce a'a ba haka ba ne, kaza ne daidai. Abin da fa ake nufi da raddi kenan. Ka zo ka faɗi magana a addini, in ce ma ba haka ba ne, wannan magana ba daidai ba ne, maganar da take daidai kaza saboda dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza. Wannan shine raddi. To kar a yi raddi kenan, kowa in ya faɗi magana a yi shiru. A haka fa Kiristanci ya lalace. Kuma raddi ana iya yi da taushi, ana iya buɗe wuta. Haka Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam. Akwai inda Annabi ya raddi da taushi, akwai inda ya hau mumbari ya busa lasifika, ko da ike babu lasifika lokacin. Ya ce da mutum ya zauna a gidan uwarsa da ubansa, da za a bashi kuɗin da ya zo yake ce mana wai wannan bashi aka yi, wannan kuma zakkan mu ce, ya za mu aiki mutum ya karɓo mana zakka ya zo yana yin haka? Annabi zafi yayi a nan wajen, zafi yayi. Yana raddi yayi zafi. Qur'ani ma yana raddi yayi zafi. Yanzu tabbat yada abi lahabin wa tab, wannan raddi ne kuma mai zafi, akai kaca kaca da Abu Lahab. To lallai ana duk mutum ba jahili bane, in dai yana karanta littattafan Musulunci ya san magabata suna raddi, ba sa barin gabar da za a yi raddi face sai sun yi raddi. Ko kuma kaga idan Allah itashi wani bawan Allah, wani malami ko ɗalibin ilimi da Allah ike bawa addini kariya da shi, Allah ya jarrabe shi baya bari ya ga an yi ba daidai ba a addini sai ya magana, sai ka ji na komai sai ya yi magana. Haka Annabi yake, duk barnar da Annabi ya gani sai ya magana. Shi isa ma in kai aiki a gaban manzon Allah bai hana ka ba, to wannan yana nuna halak ne ai, saboda in dai ba daidai bane sai ya magana. Ya kuna ƙaryar ku mabiya manzon Allah ne, kuna ƙaryar sunna, amma kuma wai wanda yake yaƙi da barna wai sai gurin ga wai shi komai sai magana. An yi magana. In ba ka so a yi magana, ka daina barna a addini. In haka ne shikenan, mazinata ma sai su ce komai sai kun yi magana, ƴan luwaɗi ma sai su ce komai sai kun yi magana, sai a daina magana kenan. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisani. In ba zai iya da hannu ba, yayi magana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya ce ku yi taimaki junanku wajen yin daidai, ku taimaki junanku wajen hana junanku yin daidai. Ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Amma za ga kuma wanda bisa san addini ba, sai in aka faɗa kan sai su zaci eh an faɗi gaskiya, shi wani komai sai magana. An yi magana, an yi magana. Amin. To mu ci gaba. Ga Ibnu Kasir zai yi raddi, kuma zai wa magabacinsa raddi ko? Yawwa. Imam Ibnu Kafir ya ce a inna gazwatal Muraisi kanat fi sanati 40. Kafin mu je nan, idan ka koma cikin littafin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahir wal Alam na Imam Zahabi, Za a ga cayi kanat fi Sha'aban, wannan yaƙin an yi shi ne a watan Sha'aban, sanata 50 ala sahih, shekara ta 5. Abin da ya fi in ice kai tabbataccen zance ma shekara ta 5 aka yi shi, ba ta 6 ba, in ji Imamu Az-Zahabi. An gane? Shi kuma Imam Ibn Kathir yana cewa shekara ta nawa? Ta 6. Abokai ne fa. To, Ibn Kathir ya ce wa haza khilaful jumhur, wannan magana ta cewa shekara ta 4 bayan hijira aka yi wannan yaƙin ya saba wa abin da jumhurin malamai suka tafi a kai. Ice summa fil hadisi, bayan haka ma ba abin da ya fara lissafa abin da yake nuna raunin wannan maganar. Rauni na farko, ya saba wa maganar jumhur na malaman wato ainihin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce thumma, bayan haka kuma, fil hadisi, a cikin hadisun na qissatul ifki, ma yanfi ma ƙala, akwai abin da yake kore wannan maganar da aka faɗa, yake nuna ba haka ba ne. Menene? Ice li annaha qalat, saboda ita Aisha a cikin labarin ta ce wa zalika ba'da ma unzila al-hijab, wannan abun fa ya faru ne bayan an saukar da ayar hijabi. Yace wala khilafa, kuma babu saɓani cewa annahu, ayoyin hijabi fa, nazala, sun sauka ne, sabihata dukhulihi sallallahu alaihi wasallam, kashe garin tarewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi Zainab binti Jahsh. Wannan kowa ya yadda da wannan. Sai ce wa qad, wannan ya bar maganar haka, kuma shi a wajen Imam Ibn Kathir shekara ta 5 bayan hijira annabi ya auri Zainab bintu Jahash. Saboda haka kuma kashe garin ranar aka saukar da ayar hijabi, kuma Aisha ta ce abin ya faru ne bayan an saukar da ayar hijabi. To ya kuma wani zai zo ya ce ta ya faru ne shekara ta 4 bayan hijira? Shine abin da Imam Ibn Kathir yake faɗa. Abu na gaba sai ya ce wa qad sa'ala sallallahu alaihi wasallama Zainab. A cikin labarin sharrin da aka yi wa Aisha, annabi ya tambayi Zainab an sha'ani Aisha fi zalika, dangane da sha'anin Aisha cikin abin da ake tuhumarta da ishi, cewa ya kike gani, za ta aikata ko ba za ta aikata ba? Faƙalat, sai ta ce ahmi sam'i, ni fa ina kare jina, wa basari, da ganina. Haka ta ce, ina kane jina da ganina, ma alimtu illa khaira, ni fa ban san komai ba sai alkhairi. Ka san da Aisha ta zo a wannan gabar a hadisin, ta ce fa asama Allah, sai Allah ya kiyaye ta. Ba ita Allah ya kiyaye ba, ita Allah ya kiyaye. To kai ma kamar haka ne, idan da kana da ƙarfin imani, in wani yana zaluntar ka, ko shi mai zaluntar taka za ka ringa tausayawa, ka san nan kusa Allah zai danke shi. To kama haka ne ta ce fa'asama Allah, sai Allah ya kare ta, bi wara'iha, saboda tana da wara'u da taka tsantsan. Haka ake son kuma musulmi ya kasance. Qalat Aishatu, Aisha ta ce wahiyar lati kanat tusamini, wahiya kuma ita ce allati wadda kanat ta kasance, tusamini, tana gasa da ni wajen samun soyayyar manzon Allah. Wannan shine kishin matan manzon Allah. A gaya wa mata maciya amana, za ta yi kishi na rashin mutunci. In ka yi mata magana sai ce ya matan annabi ma suna kishi. Ƙarya kike yi, ba haka suke kishi ba. Su kishinsu shine ya zan na fi ki burge manzon Allah dan ya fi ni, ya fi so na fiye da ke. Ko kuma kishin ku ba a ƙona motar miji, a fasa kaza, kaman yaya. Kuma an tashi an magana ku yi hujja da matan annabi. A'a, ba haka ba ne. Kishin ku faɗa, zagi, kaza, sharri. Amma ka kalla Aisha. Aisha ta ce da aka tambaye ta sai ta ce a'a, ina kare jina da ganina, ban san komai ba dangane da Aisha sai alkhairi. Sai Aisha take gaya ma ka fa sani, wahiyar lati kanat tusamini, Ita ce fa wadda ta fi kowa gasa da ni da ƙoƙarin sai ta fi ni samun shiga a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A garin wannan gasar tasu ne ma suka raba mar gidan biyu. Kazan ka tara mata haka ake yi, sai a ƙungiya biyu. Idan su uku ne, sai biyu su haɗe kai, kai kuma ka haɗa kai da ɗaya. Idan kuma su biyu ne, in su biyu ne kuma suka haɗa kai, za ka karɓi kaya. Haka suka raba man gidan. Can rukunin su Zainab bintu Jahash ne, su Ummu Salama, su kaza a can. Nan ɓarin kuma su Aisha ne, su Hafsa da sauransu. An ware kowa, ana shirya kowa maƙarƙashiya don a fi samun soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Min azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad zakara ahlut tawarikh. Imam Ibn Kathir ya ce tabbas sun ambata ahlut tawarikh, malaman tarihi, cewa anna tazwijahu biha, auren manzon Allah da Aisha Zainab bintu Jahash, kana fi Zilqa'da, ya an yi shi ne a watan Zulqa'da, watan 11 kenan ko, fi sanati 50, a shekara ta 5 bayan hijira. Na muku bayani, wasu malamai sun ce a shekara ta 3 ne, wasu suka ce a shekara ta 4 ne. Wannan shine saɓani uku da aka yi. Wasu suka ce shekara ta 4, wasu suka ta 3, wasu suka ce ta 4, wasu suka ce ta 5, a jere kenan. Imam Ibn Kathir ya ɗauki cewa shekara ta 5 ne. To kwatin da shekara ta 5 aka aure ta, kuma ga ta ana damawa da ita a cikin Qissatul Ifki, to yaya kuma za a yi a ce a shekara ta 4 Qissatul Ifki ta faru kafin a auro kenan Zainab bintu Jahash? Ana ku ganewa? Sai ice fa batula ma kana, haka yake a nuskanmu, fa batula ma kana, sai ya ɓaci. Me ya ɓaci? Ma kana, abin da ya faru na maganar Musa bin Uqba cewa shekara ta 4 ne. Amma a wata nusukar yanda yake fa batula ma qalahu, bi ma'ana fa batula ma qalahu Musa bin Uqba, maganar da Musa bin Uqba ya faɗa kamar yadda Bukhari ya hikaito cewa shekara ta 4 ne bayan hijira, wannan ta rushe, ba haka ba ne ba. Allah ya sa an gane. To shi kuma zai gina nasa. To haka kuma ɗalibin ilimi ya kamata ka koyi tattaunawa. Haka ake tattaunawa ta ilimi. In ɗan uwan tattaunawa ka ya kawo hujja, to fa sai ka yi bayani ta yadda hujjarsa ta zama ba hujja ba, sannan kuma kai ka kawo taka hujja. Ba kawai ka kawo hujjojinka ka yi gaba ba, ka ban mu da rikici. Shi ya kawo hujjoji, ayoyi a Ƙur'ani, ingantattun hadisai, kai ma ka zo ka zube hujjojinka ka yi gaba, to waye zai haɗa masu? Dole ka zo kai mana bayani ya aka yi nasa ba su zama hujja ba, naka zai zama hujja, kamar yadda Ibn Kathir ya yi bayani a nan wajen. Yawwa, malam ya ci gaba da bayani, ya ce walam yanjalil ishkalu, zancensa ya ɓaci kuma ishkalin bai warware ba, har yanzu ana cikin matsala. Ana ganewa? Imam Ibn Kathir ya ce wa ammal Imamu Muhammad bin Ishaq bin Yasar, Muhammad bin Ishaq faƙala, sai ce shi Muhammad bin Ishaq ya ce inna gazwata Banil Mustaliq, yaƙin Banil Mustaliq, kanat fi sanati 60, an yi shi ne ba a shekara ta 6 bayan hijira. To in dai an yi shi ne a shekara ta 6 bayan hijira, me zai faru? Ya ce wa zakara fiha hadithal ifki, kuma a wannan yaƙin ne ya ambaci hadisin sharri da aka yi wa Aisha, illa annahu qala, sai dai shi Muhammad bin Ishaq ya ce a ani Zuhuri, daga Zuhuri, an Ubaidillah bin Abdullah bin Utba, an Aisha, daga Aisha, fa zakara alhaditha, ya ambaci wannan hadisin. Wani hadisi? Hadisin Qissatul Ifki. Hadisin Qissatul Ifki ba so yake ka ba. Ƙala a cikin hadisin abin da yake so ya gaya ma, da ya kawo hadisi yana towa, da aka zo gabar da Annabi ya hau mumbari ya bayani, faƙala faƙala, sai ce faƙama Usaidu bin al-Hudayr, maimakon Sa'ad bin Mu'az sai ce faƙama Usaidu bin al-Hudayr, sai ce Usaidu bin al-Hudayr ne ya miƙe, ba Sa'ad ba.
Kenan Sa'ad ya mutu, yanzu Usaid bin al-Hudhair ne ya miƙe. A nan wajen ma za ga ai matsala ta kauko. To shikenan. Faqala ana a'ziruka minhu, ya ce ni zan baka kariya da agaji dangane da wannan da ya ma shari'a ya cutar da kai ya manzan Allah. Sai ce walam yadhkur Sa'ad bin Mu'az, bai ambaci Sa'ad bin Mu'az ba, bai ambaci Sa'ad bin Mu'az ba. Kaga ba matsala kenan ko? Dama Sa'ad bin Mu'az muke ta rigima, me ya kawo shi bayan ya rasu? Imamu Ibn Hazm ya ce ya rasu da shekara 1 da wajen wata 8, ka zo ka ringa maganarsa a nan. Ƙala Abu Muhammad Ibn Hazmin, ya ce ƙala Abu Muhammad. Imam Ibn Kafir ya ce Abu Muhammad Ali ibn Hazmin kenan. Imam Ibn Hazmin Az-Zahiri Al-Andalusi Al-Qurtubi, Allah ya masa rahama, ya ce wa hadha sahihu. Imamu Ibn Hazm ya ce wannan maganar ita ce ingantacciya, ya ce allazi la shakka fihi, wanda babu kokonto a ciki. Ka san aka ce wai shi Ibn Hazmin me isa yake da ra'ayin riƙau akan ra'ayinsa? In ya zo ya faɗi magana da gaske yake, ya kafe, baya rawa. Ibn Hazmin ya ce saboda mu muna yin ra'ayi ne bayan hujja, ba muna yin ra'ayi ne kafin hujja ba. Kaza akwai wanda sai ya yi ra'ayi, ya ɗauki fahimta, sai kuma ya tafi lalubo mata hujja. To za ka iya zuwa ka rasa. Shi kuwa in ya zo kan mas'ala, ƙirjinsa a buɗe yake, ba ni da wata fahimta, ban da wani ra'ayi, sai ta bincike yana karatu. Kai ma ɗalibin ilimi haka ya kamata ka zama. Shine dis ba za a ringa jin ka yau ka ce gobe ka janye ba. Matsala ce ta zo gabanka, to sai ka yi bahasi, ka yi bincike, ka kwankwaɗi hujjojin kowa. To fa in ka ɗau matsaya ba za a iya ture ka ba, saboda duk abin da za a ɗauko na a ture ka, ka riga ka san shi, ka masa raddi kafin a kawo. An gane? To ya ce wanda yake allazi la shakka fihi, babu kokonto a ciki. Wa zalika indana wahamun. Ice kai waccan maganar kuma cewa a Sahihul Bukhari, a Sahihul Muslim, cewa an ambaci Sa'ad bin Mu'az, ya ce wannan mu a wajen wahami ne. In ka koma cikin wato ainihin Aljawami'u Siratun Nabawiyya na Imam Ibn Hazmin, da ya faɗi wannan maganar cewa wa zalika indana wahmun, wannan maganar a wajen mu wahami ne, sai ce wal waham, shi kuma wahami, lam ya'ra minhu ahadun min bani Adam, ya ce ba wani da yafi ƙarfin ya wahayi illa man asamahu Allah ta'ala, in banda wanda Allah ya bashi isma, su ne annabawa da mala'iku. A wajen Ibn Hazmin an gama magana fa, amma zance fa bai ƙare ba, zance bai ƙare ba. Wa basatal kalama, ya miƙa zance, ya yi bayani mai tsaho fi zalika akan wannan mas'ala ɗin. Ibn Kathir ne yake cewa Imam Ibn Hazm ya yi bayani mai tsaho a cikin wannan mas'ala ɗin, ma'a tirafihi, duk da cewa ya yadda bi anna zikira Sa'ad, cewa ambatan Sa'ad bin Mu'az a wannan kissa ɗin, ja'a min turuqin sihah, ya zo ta hanyoyi ingantattu. Ibn Hazm ya yadda ambatan Sa'ad bin Mu'az a cikin qissatul ifki ya zo ta hanyoyi ingantattu, amma ya ce wa zalika indana wahamun, wal wahmu la ya'ra ahadun minhu min bani Adam. Qultu, to Imam Ibn Kathir zai karkare, ya ce qultu, ni kuma sai na ce wa huwa kama qala insha Allah, zancen fa kamar yadda Ibn Hazmin ya faɗa ne in Allah ya yarda. Ice wa qad waqa'a min hadha an-namati fil hadisi mimma la yughayyiru hukman. Ice an samu a wannan gabar ta hadisi, wannan rigimar da aka yi, an samu abubuwa, ruwayoyi waɗanda ba za su canza hukuncin komai ba. A hadithu zawatu adad, hadisai masu yawa an samu wanda suka yi magana kan wannan gaba ta hadisin, wanda wannan matsayar dai da muka ɗauka ba za ta canja komai ba. Abinda Ibn Kathir yake so ya nuna ma, kar ka je ka kwayo wasu kwashe-kwashe, ya san da su ya ɗauki wannan matsayar. An gane? Yawwa.
Yace wa qad nabbaha nasu ala akthariha. Malamai sun faɗakar akan yawan wa'ancan da yawan wa'ancan hadisan, sun yi bayani a kansu. Wa qad hawala ba'dhum ajwibatan laha fata'assafa. Daga cikin malamai akwai wanda ya ƙoƙarin ba da amsa a kai, amma dai bai iya ba da amsa ba. Ya ce wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu, Allah maɗaukakin sarki shine mafi sani. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe ma. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.